Azumin sitta Shawwal sunna ce Annabi ya sunnanta. Kar ku damu da maganganun suke yada suna cewa biɗa ne. Ba mamaki dan wani ya fito ya ce biɗa ne. Da yawa abin addini daman wani yana karetawa. In dan wani malami ya fito ya faɗi wata magana kuma Annabi ya faɗa, to sai abu na Annabi. Hadisin Imam Muslim, riwayar Imran bin Hussein, manzo Allah ce: "Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal", duk wanda ya azumin watan Ramadan ya bi da shi da sitta Shawwal, to za a bashi ladan kamar yayi shekara guda yana azumi. Na'am, Ramadan ɗinka za a baka ladan wata 10, alhasanatu bi ashri amsalha. Ba saura wata 2 a shekara ba? To sai aka ce kai azumi wata kwana 6, duk azumi ƙwaya ɗaya a matsayin guda 10 ne. Kaga 10 sau 6 shine zai baka 30 30 guda biyu, wata 2. To idan duk shekara kayan Ramadana kuma kana sita Shawwal, to zaka tashi a littafinka, a lissafinka a kiyama kamar kana yin azumin shekara guda. Amma abun mamaki, wai wani malami ya fito wai yana cewa wai kar ai, wai biɗa ne, wai Imamu Malik ya ce kada a yi, Imamu Malik ya ce bai ga mutane suna yi ba, Imamu Malik ya ce kaza. Abun mamaki kuma sai ya tabbata a cikin riwayoyi almajiran Imamu Malik suka faɗa Imamu Malik din yana yin azumin a ɓoye. Me yasa Imamu Malik baya yi? Abin da ya faɗa ra'ayi ne, yana da wato saddu zari'a. Idan an ce saddu zari'a, ɗora shi akan wani abu daban. Ya ce jahilai nake jin tsoro idan mun gama azumin watan Ramadana muka ɗora da sitta Shawwal, kada jahilai su ɗauka cewa sitta Shawwal ɗin ma cikatar Ramadana ne, kenan an samu azumi na wajibi guda biyu. Shine Imamu Malik ɗin yayi magana akan wannan. Har ma malaman fiqh suke cewa duk mutumin da yake jagora ne ana kallonsa, to kada ya jona azumin take. Wannan fa magana malaman fiqh ne, ban zo magana hadisi ba tukunna. Kar ya jona take dan kada jahilai su gan shi su ɗauka ashe Ramadan ɗin bata ƙare ba, bayan Ramadan ma sai an yi wasu guda 6 na dole. Wannan fa kawai shine hujjar. Amma duka malaman nan da ka sani na kirki gabaki ɗaya duk sun yi umarni da ai wannan azumi. Har ma saɓanin malamai suka yi, har saɓani ma suka yi, shin me hukuncin wanda bai samu yin sita Shawwal ɗin ba, zai iya rama a Zulqa'ada ko bai zai iya yi ba? Shin me hukuncin wanda yake da ramuwa a kansa, zai yi ko bai zai yi ba? Wasu suka ce a'a, bai zai yi ba saboda akwai ramuwa, sai ya rama. Wasu suka ce a'a, idan aka yi haka to an takure shi, ramuwa mutum yana da dama a tsawon shekara gaba ɗaya ya rama azumin da ake binsa. Sitta Shawwal kuma tana da lokacinta. So idan ka tsaya ka yi sitta Shawwal a lokacin su ka ci gaba da ramuwa, ba ka yi laifi ba. Duka wannan maganganu ne a cikin littattafai na musulunci gaba ɗaya, malaman duniya gaba ɗaya na musulunci. Amma yau a samu wani ya yi rubutu ko kuma ya ɗauki hoto ana kallon sa yana ƙaryata sunnar Annabi. Wannan shine illar a fifita maganar wani malami akan maganar manzon Allah. Idan Annabi ya faɗi magana ba a kiran wani. Matukar Annabi ya ce ayi kaza, to ba a ambaton wani. Kuma kalin Imamu Malik, kai wa Imamu Malik ƙarya. Wannan kuma yana nuna jahilcin mutum. Jahilci shi yasa mutum ya buɗi baki na ilimi ya yi magana ya ce kaza, yana badda a mutane duniya duka an ɗauka ana su ce wani ya zo ya ce wai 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 kar a yi wai biɗa saboda ya je ya karanta a wani littafi. Yau duk abin da karanta zaka zo ka faɗa mutane? Malami ya kamata ya zama yana da rariya, ba duk abin da karanta zaka faɗa ba. Kuma adalci, in ka faɗi wata magana sai ka ce to wasu malamai kuma sun ce kaza, sai ka kawo hadisin ka yi bayanin isnadinsa da komai. Idan yana da wata illa sai ka yi bayani a ilmance.
Sama dahar, wanda dai ya yi azumin watan Ramadan sannan ya biyo bayan shi da kwanaki 6 daga watan Shawwal, to wannan kamar ya azumci shekarar ne. Saboda mai alhasanatu bi ashri amsalha, alhasanatu bi ashri amsalha, duk kyakkyawan aiki Allah yana ninka shi 10. Kayi azumin wata guda daidai yake da azumin wata 10. Saura wata 2 a shekara sai kai azumin kwana 6, kwana 6 nan daidai yake da kwanaki 60, shine daidai da wata 2, kaga wata 12 kenan. Shi yasa Annabi ya ce to wanda duk yayi azumin watan Ramadan sannan ya biyo baya da 60 min Shawwal, fa ka'annama sama ad-dahr, kamar ya azumci shekarar sani. Da anna al-hasana bi ashri amsalha, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Haka Allah ya ce wanda duk kyakkyawan aiki ɗaya Allah zai ninka masa 10. Ramadan ɗaya an baka ladan Ramadan 10, kwanaki 6 an baka ladan kwanaki 60. Saboda haka kana da shekara ɗaya cif cif, wannan falala ce. Saboda haka wannan dama ce kuma ƙofa ce ta samun kusantar Ubangiji da Allah subhanahu wataala ya buɗa mana, wanda suna nan da dama a cikin wannan addini namu. Saboda haka Daga yanzu mutum yana iya farawa, yana da kwanaki da suka rage masu yawa a cikin wannan watan ya azumci shida. Kana iya yin su a jere. Idan ka yi su a jere, to daman shi aikin alkhairi ana son a gaggauta shi, ba a son wato jinkiri da sannu-sannu a cikin aikin alkhairi. Allah ce ke sari'u ila maghfirati wa sabiqu ila maghfirati kanu yusari'una fil khairat. Shi aikin alheri so ake kai gaggawa, al-mubadara, kada ka yi ainihin jinkiri har wani abu ya zo ya faru ka kasa samun abin da ake so a samu. Don haka rigegeniya ake yi. In ka yi su a jere ka gama, shikenan. In baka samu ba saboda wata larura ko saboda wani dalili da kake da shi, babu laifi in ka karkatsa su, ka dai samu ka yi shida din. Amma wannan ana son ka gama Ramadan din. In ana bin ka bashi azumin kwana 2, 3 ka sha saboda wata larura, yi ƙoƙari ka biya, domin Annabi cewa man sama Ramadana, ba ba'da Ramadan ba, ba sashin Ramadan ba, in ka azumci watan sannan sai ka azumci shida. Saboda in ana bin ka sauran Ramadan, to sai ka kammala Ramadan, sai ka zo ka azumci wannan shida min Shawwal. Yawanci mata da suke samun larura, yawanci ba a shan abin da zai wuce kwana 5, 6, 7. Kina da kwana 20 da wani abu a cikin wannan watan, za ki iya biya, sai ki zo ki samu ki yi sauran ki guda shidan da ake buƙata. Idan mutum wata larura ta rashin lafiya ko wani aiki ba zai bar shi yayi a cikin abin nan ba, to yana iya yi ko da bayan Shawwal din. Amma wannan ga wanda larura ta hana shi, kamar yadda aka sani ko shi Ramadan din, idan larura ta hana ka yin azumin Ramadan, an ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ka yi shi a wasu kwanaki. To shi ma wannan idan rashin lafiya ko wani larurar da za ta hana ka yin azumi ta sa ta gitto baka samu ka yi ba, to sai ka yi shi ko da bayan wucewar Shawwal din. Idan mutum ya yi haka, to ya riski wannan falala. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu dacewa. Allah subhanahu wata'ala ka samu cikin waɗanda ka yanta a wannan wata mai albarka. Allah ka samu cikin waɗanda kai wa gafara. Allah ka samu cikin karɓaɓɓun bayanka a cikin wannan wata da ya gabata. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu ikon ɗorewa akan abin da muka sani muka aikata na ayyukan alkhairi.
Dangane ga azumin sittan Shawwal, hadisi ya tabbata wanda Imam Muslim da wani ya ruwaito daga Abi Ayyub al-Ansari, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya azumci Ramadana sannan ya biyar da azumi guda shida a cikin watan Shawwal, kamar yayi azumin shekara ne. Me yasa aka ce kamar yayi azumin shekara ne? Saboda ita shekara tana da kwana 360. To idan kai azumin Ramadana kwana 30, Allah zai baka ladan kowane ƙwaya ɗaya, zai baka ladan guda 10. Kaga 10 10 sau 30 ya zama 300. Abin da ya rage maka yanzu saura na wata 2. To wata 2 in kai azumin shida a cikin Shawwal, kowanne aka baka ladan 10, 10 sau shida ya zama 60. Kwana 60 kuma shine wata 2. Kaga mutum ya samu cikakken lada kenan na kwana 360 na shekara. Idan ya azumin Ramadana sannan ya azumi ƙwaya shida a cikin Shawwal, sai ya samu ladan ya yi azumin shekara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To sittan Shawwal ɗin nan, masu tambayoyi sukan yi tambayoyi, muna da tambayoyi kusan guda 8. Cewa na farko wata ta ce, akara makalla, ina da tambaya. Tambaya ta shine ni na sha Ramadana kusan da yawa, kuma gashi an ce ai sittan Shawwal. To wanne zan fara yi a ciki? Zan fara yin azumin wata Ramadanan na bashin da ake bi na, ko kuma zan fara yin sittan Shawwal ɗin? Domin ina tsoron kada na fara biyan Ramadana ɗin kuma na zo na rasa lokacin yin watan Shawwal. Wanne ya kamata in fara dai? A taƙaice tambayar ta, tsakanin Ramadana da ake binta da sittan Shawwal, wanne za ta fara yi? To amsa shine ya dangana ga yawan azumin da ake binki na Ramadan ɗin. Idan ba shi da yawa, to ki fara yin na Ramadan ɗin, domin ana bin ka bashi, a ya kamata ka fara biyan bashi kafin ka zo kai nafila. Domin Allah ba zai tambaye ki sittan Shawwal ba, amma zai tambaye ki Ramadana. Kuma kin samu damar yin Ramadana ɗin, kuma sai kika bige da yin nafila maimakon ki sauke farilla. Ga wanda aka wajabta maka baka yi ba, kuma ka bige da yin nafila. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin cewa man sama Ramadana, to ake biki gama Ramadana ba. Sannan thumma atba'ahu, thumma kun ga samma ta'khir wa taraqi wa tartib, sai yayi Ramadanan sannan ne zai ƙwaya shida. Kin ga ashe kenan idan har biki gama Ramadana ba, to yanzu kina yin Shawwal ba tare da kin gama Ramadana ba. Saboda haka abin da ya kamata a matakin farko a fara yin Ramadan din. Sai dai malamai sun ce idan Ramadan din yana da yawa wanda kafin ki biya har ma wata zai iya wucewa, to za ki iya fara yin sittan Shawwal ɗin, domin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta gaya mana a hadisi wanda shine madogara a wannan babi cewa takan ɗauki bashin watan Ramadana ko ba ta samun daman biya sai a cikin watan Shawwal, wato sai bayan wata 10 da ɗaukan bashin sannan take biya. Kuma ta faɗi dalili cewa saboda hidima da take wa Annabi alaihi salatu wassalam. To kaga ashe kenan ita nata muhimmin al'amari, domin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima ai babban aiki ne. To kun ga ashe wannan hadisi malamai suke kafa hujja da shi cewa za a iya jinkirin biyan bashin Ramadana. So da haka tunda kuma ba za a ce na Aisha ba ta nafila kwata-kwata ba a tsawon shekara, dole dai a kaddara cewa tana yin azumin nafila. To kenan kun ga ta gabatar da azumin nafila kenan akan na farilla. Wannan shine amsar da wasu malamai suka bayar, suke ganin za ki iya yin wato ki fara sittan Shawwal din, daga nan sai ki ɗora ramuwa, tunda shi ramuwa bai da wata, shi kuwa sittan Shawwal yana da wata. Za ki iya ramuwa a kowane wata, ba malamin da ya ce dole ramuwa sai kin yi shi a lokaci kaza, duk da ana so in ana bin ka bashi ka gaggawa ka biya, amma babu wanda ya miki kaidi cewa bashin ki na Ramadana sai kin biya shi a wata kaza. To kaga ashe kenan zaki iya fara sittan Shawwal, musamman in ko ba shi da yawa shi na bashin. Misali a ce bashin ƙwaya 5 ne, kin ga sai ki fara yin bashin sannan kuma ki zo ki yi wato sittan Shawwal din. Sannan mai tambaya ta biyu ya ce, malam, shi sittan Shawwal ana son da an gama Ramadana a yi shi ko za a iya kai shi har kusa da ƙarshe? Muka ce wannan ba matsala, za ka iya yin fara sittan Shawwal da an yi Ramadana an yi sallah, dama ranar sallah ba azumin nafila, don an yi sallah an huta kwana 2 da sallah za ka iya ɗora ka ci gaba da sittan Shawwal. Domin dama Imam Malik abin da ya sa ma ya karhanta azumin sittan Shawwal yana ga kada jahilai su ɗauka kamar yana da alaƙa da Ramadana, kamar wato kenan shi ma ragowa ne na cikon wajabcin Ramadana. Ko za ga sun yi niyya cewa sun yi niyyar yin azumi guda 36, wato na Ramadana 30, na Shawwal 6. To shi kuma na Shawwal ɗin nan ba farilla ba ne. To kaga bai kamata a haɗa su a niyya ba, ko kuma a ɗauka cikon Ramadana ne in baka yi shi ba kamar Ramadan ɗinka yana cikin matsala. To shi yasa Imam Malik ya ga saboda wannan ne ya karhanta, kuma yanzu ilimi ya waye an fahimci bambanci tsakanin cewa shi wannan nafila ne, wancan farilla ne, wancan dole ne, wannan ba dole ba ne. Sannan kuma mutum ya yi fasalinsa da kwanakin sallah, bai yi a cikin kwanakin sallah, bai haɗa su da Ramadana ba. Amma da mutum ana gama Ramadana yau sai ya ɗauki sittan Shawwal gobe, yana jin cewa sai ya yi 36 zai tsaya, to wannan shine aka karhanta. Da ake kenan za a iya fara shi kowane lokaci bayan an gama kwanakin sallah, za a iya fara azumin sittan Shawwal kowane lokaci. Sannan na uku shine, shin shi sittan Shawwal za a yi su a haɗe ne ko za a yi su a rarrabe? Sai ka haɗa su ko za ka iya rarraba? Mun ce ba matsala, mutum zai iya yi, domin hadisin ta yi wa atba'ahu sittan, sai ce min Shawwala, sittan min Shawwala, azumi 6 daga kwanakin Shawwal. To kwanakin Shawwal 30 ne ko 29? An ce mu yi ƙwaya 6. To kaga shidan nan a cikin gomomin nan guda uku zaka iya a goman farko ko a goma ta biyu ko a goma ta uku. Zaka iya yin su a jere, zaka iya yin su a rarrabe, za kuma ka iya wato kai su ƙarshen wata ko tsakiyar wata ko ka yi a farkon wata. Duk da ka saka su, shari'a bata ce ga lalle sai an yi su da wuri ko kuma sai an kai su ƙarshe ba. Abin da ake so dai kafin Shawwala ya mutu kai azumi guda 6 a ciki na nafila. Wani kuma yana tambaya cewa to zan iya haɗa shi da na Litinin, tunda akwai Litinin akwai Alhamis, dama na saba yin azumin Litinin, to zan iya yin azumin Litinin da niyyar azumin Litinin ɗina kuma da niyyar sittan Shawwal? To shi ma na an tambayi wani babban bijimin malami, wato ya ba da fatawa cewa babu laifi mutum zai iya yin niyya cewa wannan azumin da yake yi shine na sittan Shawwal ɗinsa, domin dukkansu nafila ne kuma dukkaninsu a Shawwal yayi, kuma duka ɗaya ba farilla ba ne, ɗaya nafila ba ne. So da haka wannan babu laifi ka shigar da azuminka na wato Alhamis ka sa shi a cikin sittan Shawwal. Ma'ana ka yi azumin Litinin da niyyar shi ne na Litinin ɗinka da ka saba, kuma yana cikin sittan Shawwal ɗinka. Ka ga ba sai ka ware sittan Shawwal ɗin daban na Litinin da Alhamis ɗin daban ba, za ka iya haɗe su ya zama ka yi wannan. Shine tambayar da aka yi wa Sheikh Usaimin, yake cewa law samal insanu yawmal isnain wal khamis min shahr Shawwala wa nawa bi zalika annaha lis-sitta aidan hasala lahu al-ajr.
Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya bada fatawa cewa da ɗan adam zai yi azumin ranar Litinin da Alhamis a cikin watan Shawwal da niyyar cewa wannan yana cikin ƙwaya shidan da zai yi, yace to da ladan da ake buƙata shi ma wato ya samu, wato mutum ya haɗa da wannan ladan. Ko kuma kana yin ayyamul bidi, sai ka ɗauka tun daga ranar 10 ga wata, baka tsaya ba sai ranar 16, wato ka shigar da ukunka na ayyamul bidi, ko ka yi su a farko, ko ka fara daga 13, 14, 15, sai ka zarce 16, 17, haka shidan ya zama ayyamul bidi suna cikin wannan shidan. To shi ma wannan wato ba matsala. Ko kuma kana azumin Annabi Dawud, ka yau ka sha gobe, shi ma sattin Shawwal din sai ka shigar da shi cikin azumin Annabi Dawud din, to ba za a ce sai ka ware su daban ba, sai kawai niyya za ka yi, kawai kai niyyar wannan azumin shine wanda na saba yi na Annabi Dawud da nake koyi da shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, kuma shine sittan Shawwal ɗina, wato wannan shi ma babu matsala. To haka nan kuma mutumin da yake da shi azumin sittan Shawwal, shi ma sai an ɗauko niyyarsa da daddare, ko za ka iya ɗaukar niyyarsa da rana kamar da sauran nafilfili suke. Wasu malamai sun ja daga a nan, sun ce babu komai, za ka iya ɗaukar niyya, ma'ana ka tashi da safe baka ci komai ba, sai ka ga maimakon kai asara har azahar baka karya ba, bari kawai kai niyya kawai ka ci gaba da azumi. To shi ma suka ce sittan Shawwal ana iya masa irin wannan niyyar, domin shi ma azumin nafila ne, kamar yadda azumin nafilfili in ba a ci komai ba ana iya ɗaukar niyyarsa da rana, amma fa ya zama ba a ci komai ba zuwa lokacin da aka yi niyyar. In ko ka riga ka sha kokonka da ƙosai, ina maganar niyya kuma? Amma wannan ana magana baka ci komai ba, saboda haka sai ka ga kafin kuma 12 rana ta yi, to za ka iya ɗaukar niyya azumi, sai ya zama ka zarce da yin azuminka zuwa wannan lokacin. To haka nan kuma matar da ita kuma sai ta haihu dab da sallah, kuma takan yi kwana 40 tana jinin biki, kaga ba maganar rama, ba maganar yin sittan Shawwal, domin jinin gaba ɗaya ya kwashe kwanakin. To ita wannan matar ya za ta yi? Shin za ta iya? Sai suka ce to duk sanda ta samu tsarki, ko da a wani watan ne daban, tunda ita akwai larurar da ta sa bata samu damar yi a cikin Shawwal ɗin ba, to ko a wani wata ta yi za ta samu wato irin wannan ladan. Domin dai abin da ake so shine mutum ya niyyaci zai yi azumin, idan wata larura ta sa bai ba, ko a wani wata ya zai samu ladan. Saɓanin kai yanzu kana da dama a cikin watan sai ka ƙi a Shawwal ɗin, ka bari sai bayan Shawwal ka ce za ka yi, to ba za ka samu wannan ladan da ake samu ba, domin ka bari lokacin ya riga ya fita ko ya ƙure. To wannan su ne wasu mas'aloli. Akwai kuma waɗanda suke ganin ma za ma ka iya haɗa aniya da na farillan da na nafilan, sai zama shi na nafilan ya shige cikin na farillan. To amma dai wannan gaskiya mas'alar ni bana goyon bayanta. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana wa atba'ahu sittan min shawwala, to shi wannan ana bin sa bashi ramadana ƙwaya shida, kuma gashi yana son ya sittan Shawwal shida. Sai suka ce wai ya ɗauki niyya lokacin da yake rama shidan nan, wai ya ce wannan shidan su ne na Ramadan, kuma wannan shidan su da shittan Shawwal. Kaga bai shittan Shawwal din ba kenan, domin bai ware su daga jikin Ramadan din ba, ya shigar da su cikin Ramadan din. To wannan ina ga gaskiya abin da ya fi, tunda dai har hadisin ya zo ya bambanta biyun, man sama ramadana, to kaga ashe Ramadan din za a yi daban. A cikin Ramadana ba za ka yi niyyar nafila ka shigar da shi cikin Ramadana ba. To haka nan a bayan Ramadan din ba za ka niyyaci nafila ka sa shi a cikin wato azumin watan Ramadana ba. Kamar yadda yanzu ba za ka ce duk kullun zan watan Ramadana zan yi niyya, dama na saba azumin Litinin da Alhamis, to duk sanda Alhamis da Litinin ta zo zan yi niyya cewa shine Ramadana na, shine na Litinin ina, shine na Alhamis ina. To wannan ba zai yi ba. Kawai Ramadana za ka yi, tunda shi ta farilla ai ta ce babba, nafila tana shiga cikin ta ne. Amma duk da haka ba a yadda kai wannan ba. Dai in ka gama shi kuma ka zo kai sittan Shawwala daban. Wannan shine abin da ya fi ƙarfi a cikin maganganun da wato malamai suka yi. To suka ce wanda kuma rashin lafiya ya same shi, ya fara sittan Shawwal, sai rashin lafiya ya same shi, bai warke ba har sai da sittan Shawwal, sai da Shawwal din ya wuce, zai ɗora ya ci gaba? Suka ce eh, wannan shi ma yana da uzuri, domin rashin lafiya ne yasa bai yi a cikin Shawwal din ba, so zai iya ɗora bayan Shawwal ya wuce ya ƙarasa ragowar da rashin lafiya ya dakatar da shi, ko kuma tafiya ita ma ta same shi, ko wani uzuri da zai sa ba zai iya ci gaba ba. Duka waɗannan za su iya sawa wato ya ɗora bayan watan ya wuce, kuma har yanzu dai yana nan da wannan ladan na wato sittan Shawwal. To wannan su ne manyan matsaloli da suka shafi azumin sittan Shawwal. Matsalar da mu kawo ba shine bambanci tsakanin malaman da suke ganin Wato ma a daina yin sittan Shawwal ɗin da ko masu ganin ai sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi ya riga ya raba wannan rigimar, ba sai mun koma cikin wannan mas'alolin ba, domin idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana to ta rushe duk wata mazhaba da ta saba wannan, kowaye ko yake kan mazhabar. Tunda hadisi ya tabbata, Imam Muslim ya ruwaito shi da waninsa daga Musa al-Ash'ari da manyan sahabbai da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalayin azumin nan, kawai in zaka kai da nafila ne, in ba za ka yi ba kawai ka bari. Amma yanzu ba sai mun koma ta kan cewa akwai malaman da suke ganin ayi, wasu na ka ayi, wasu na cewa kaza. Hadisi diya kau da wannan rikicin, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana to magana kowa kuma ta tashi daga aiki, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za yi aiki da ita, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya aiko mana da musulunci, wanda ya bi shi ya samu tsira, wanda ya saba masa kuma ya halakar da kansa. Allah ta'ala ya ƙara mana sonsa da binsa da girmama shi da aiki da saƙon da ya zo mana da shi.
To, sittu min Shawwal. To abin da nake so da farko, Annabi alaihi salamu cewa man sama Ramadana summa ardafahu sittan min Shawwal faka annama sama dahara. To sittan min Shawwal wannan nake so mu fahimta. Me yasa Annabi alaihi ya faɗi Shawwal? Litta khafifi la litta khasis, dan sauƙaƙawa ba dan keɓancewa ba, ba shi yake nufi shi kaɗai ba. Wanda dai Ramadan a bayansa kafin wani Ramadan ɗin izo, in dai ya azumi shida to ka annama samar dahara. Ya faɗi Ramadan ne litta hafifi saboda baka daɗe da rabuwa da azumi ba, in ka zo ka yi shi baka riga ka saki jiki ka sangarta ba, ya fi maka sauƙi, shi yasa ya faɗi sitta. Shi yasa malamai suka ce akan ji tsoron mazhaban Malikiya su karhanta shi suka yi ma, saboda musamman ga mutumin da ake koyi da shi, domin jahilai, wani jahilin in ya tashi kawai sai ce to maimakon ma ni na huta kawai na saɓe mara sallah in ɗora kawai dan in sallah in yi sannan in ƙarasa biyar bayan sallah shikenan na yi na huta. To wannan ake gudu, ba a san a sa shi a wannan. Saboda haka in mutum zai yi bayan ya huta to sai ya yi. Malamai suka ce in so samu nema ya bashi sai goman Zulhijja ta zo sai ya shirin a cikinsa, ya fi lada mai tarin yawa. Eh, abin da aka ce ke litta khafifi la litta khasis. Ma mutane ɗauka suka shi iya Shawwal kaɗai ake, in ya wuce ba za ka yi ba, in ya fita za ka yi a kowane wata cikin watanni 11. Eh.
So tari akwai mutanen da za ka ana musu bashi azumi na watan Ramadan, da kuma su tari za su yi azumin su ta Shawwal, sai su gwama wai a matsayin sun yi azumin Shawwal da kuma azumin watan Ramadan.
To wanda na gaya maka yanzu ai ba su ma gane mai annabi yake nufi ba su da wannan ɗin ai. Shi sa na fito maka da shi cewa ba shi kaɗai annabi yake nufi ba alaihi salam. A kowane wata in dai bayan Ramadan ne kai shida da wannan manufar shi kenan Allah zai baka. Daman Ramadan ɗin kowane goma kowace ɗaya alhassanatu bi ashri amsalha. Kayi azumi 10 an baka kowace ɗaya an baka 10, kaga nawa kenan? Kaga 100. A goma ta tsakiya 100, a goma ta ƙarshe 100, nawa kenan? 300. To kuma can kayi shida, kowane ɗaya 10, nawa? 60. Kwanan shekara na tsarin musulunci 360 ne, shi kenan kwana 360 shi kenan sun cika. So da a kowane wata kai haka zai za ka samu wa'annan abubuwan sun tabbata. Saboda haka wai mutum ya gwama wata niyya ba a haka, ba a yin wani niyyar ka ɗauko wai kai niyyar Ramadan ramuwa kuma kai niyyar sittin min shirwa ya saka, ba a yi. Saboda shi azumi wajibin ne wujuban mudayyiq, wajabcinsa mai kunci ne, shi yake tankare farkonsa da ƙarshensa daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana. Sabanin sallah, ita wajiba ce wujuban muwassa, tana da yalwa. In kai sallah a zahar zaka iya irin ta so barkatai, wato ba tare da lokacinta ya fita ba, amma shi azumi ba zai, wani ba zai iya shiga ba. Saboda haka mutum ya ramuwar wancan da yake kansa shi yafi, dan shi Allah zai tambaye shi. In mutum ya rayu bai taba azumin nafila ban ya je lahira Allah ba zai tambaye shi ba, amma na farilla wajibi ne sai an tambaye shi. Dan haka kar mutane suna da azumin farilla a ka su kira ma wasu ce za su yi azumin sittu min Shawwal su ba wannan. In sun yi haka Ba su bi ka'idar shari'a dangane da ibada ba. Dan ibada aula wuya ake, kar mutum ya je iblis ya huda hancin sai sa masa asirka ya dinga jansa inda yake so. Abinda aka wajabta maka shi ake fara kulawa, shi yafi daraja, kuma shi za a tambaye ka. Amma wannan in kada baka taɓa yin sa ba, Allah ba zai tambaye ka ba. In akwai bashi, mutum ya gama biyan bashin. In akwai lokaci sai in ma watan shidan ta fita, shirin ya fita a wani, shikenan.